Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ne kai tsaye da kuma saƙo na gaggawa kan ɓangarori guda uku ko guda huɗu. Na farko, akwai wani ɗan iskan ƙauye, wani mara kunya wanda muke zargin an sa shi ne, kuma in Allah ya so ya yarda za mu gane su waye suka sa shi. Wannan wanda nake magana a kansa shine wanda ya fito da adda yake nunawa a duniya cewa zai kashe mana malamai guda biyu, zai kashe Malam Musa Lukuwa kuma zai kashe Malam Murtala Bello Asada. To shi wannan, kafin na zo kansa tukunna, lokacin da wannan bawan Allah ya yi wannan nuni ɗin, jami'an tsaro ba sa buƙatar kowa ya kira su cewa ya kamata su kama shi ko su ɗauki mataki kan abin da ya yi. Ba sa buƙatar wannan domin aikinsu ne. To amma ko shakka babu, ina jin har zuwa yanzu ɗin nan da nake wannan maganar, jami'an tsaro ba su yi haka ba. To ba damuwa, mun gode. Abu na gaba, ina jan kunne da jan hankali ga ɗaliban waɗannan mutanen guda biyu, waɗannan malamai guda biyu, Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Bello Asada, kuma ina kyautata zaton duka kusan ɗalibansu duka kusan ɗalibai ɗaya ne a wannan rukunin. Zai zama dabbanci a gurin ku, ku ɗaliban, da daƙiƙanci da toshewar basira. Wani ɗan iskan gari tsinanne wanda bai san ma inda ya nufa ba a rayuwa ya fito ya ɗaga adda tsirararta a bainar jama'a ya furta cewa zai kashe malaman ku har guda biyu. Amma har zuwa yanzu ni bana jin akwai wani action da kuka ɗauka akan wannan, wanda yanzu ya kamata a ce in ma ba ku iya riƙe shi ba, kuna neman sa ne ruwa a jallo. Ruwa a jallo kuke neman sa tukunna a gane, ya gane cewa da gaske kuke. Amma har zuwa yanzu bana jin cewa kun ɗauki wani mataki na musamman akan wannan ɗan iska, wanda ya kamata zuwa yanzu kun ajiye lesson, kun ajiye lesson a kansa. Amma shikenan kurin sai ranar da aka wayi gari, in kallonsa kuke kamar ba shi da hankali, sai ranar da ya zo, ko da bai kashe ɗaya daga cikin malaman ba, ya zo ya yi wani abu, sai kuma daga baya zuwa dinga cewa ai da mun so mi kaza. Na rantse da Allah, kar ku kuskura ku zo ku gaya mana wannan daga baya. Ku wayannan ɗaliban, wallahi tallahi ina muna gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ku ɗauki wani matakin gaggawa ba, kar ku kuskura, kar da ku kuskura wani abu ya faru daga baya ku zo kuna ga. Na rantse da Allah, ranku ya dubu duka sai mun ɓata shi. Na farko kenan. Sannan abu na gaba ga shi malam, musamman Malam Murtala, domin shi Malam Musa Lukuwa dattijo ne, ya manyanta. Shi kan dama ya kamata shi ya zaman sa ma, bai ma kamata ya magana ba, domin wannan maganar mu irin maganar mu ce wannan. Ai malam, malam ka yi shiru, wannan mu wannan ɗin mu ne, wannan fagen mu ne, ba ruwanka malam. Kai ka manyanta, ka tsufa malam, ka zama dattijo malam, yi zaman ka kawai, ka daina magana, mu ka bar mu, wannan ɓangaren mu ne. Shi ga Malam Murtala, ko shakka babu malam yayi iya abin da zai iya na nuna cewa ya shirya. Amma sai dai ni malam a ɓangare na ma ban so malam ka nuna wannan bindiga ba, dan wannan wallahi bai sa nuna mai bindiga ba. Wannan bai isa, duk da na ga bindigar ma ta dan yi kaɗan. Malam ka nemi, malam wannan bindigar ta maka kaɗan, ka nemi babba. Ai malam wannan bindigar ai irin ta ha ina, malam wannan bindigar ai irin ta ƙananun ƙwari ce. Ka nemi babba malam, wannan ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. Malam ka nemi wadda mutum ko ya in yi maka, wallahi malam mutum ya zo maka ta'addanci ko ya shiga cikin ɗaki, malam ka nemi wacce za ta in ka harba za ta fasa gidan, ta fasa tsinan ne kai yana daga ciki, irin ta ya kamata ka. Amma malam wannan ina, wannan ka bata kurin a ta maleji, kamar yadda na ganka kana ƙoƙarin zuwa kana atisaye da ita, to wannan kamar ta atisaye. Amma asalin bindigar aikin, malam ka nemi bindiga, in dai babu wata babba mai kyau, malam a nema, wannan ba za ta yi ba. Saboda haka mu abin da muke so mu gaya wa duk waɗanda suke tunanin suna da hannu wajen ingiza wannan, to kar ku manta, a mu irin wannan ta'addancin a Najeriya, mu ne waɗanda Aka wa ba so ɗaya ba, aka kuma maimaita mana. Idan ba ku manta ba, musamman kuma ga 'yan Ahlus Sunna gaba ɗaya na Najeriya, ku sani lokacin da kafin a kashe su Malam Jafar da su Albani, irin wannan barazanar aka dinga yi. Malam Jafar, duka waɗanda suka dinga barazanar za su kashe shi, har yanzu muna nan muna kallon su a cikin garin Kano da 'ya'yansu tun lokacin kafin su manyanta haka, a yanzu sun tsufa. Akwai kuma waɗanda yara ne su a yanzu amma sun zama matasa. Duka sun yi wasu Malam Jafar, sun yi wa Malam Jafar barazanar za su kashe shi. Kawai aka ɗauki abin kurin ai abu ne kurin normal, 'yan iskan gari ne, ai ba wani abu bane. Sai yau da aka wayi gari Malam Jafar ya mutu, an zo an mai kisan gilla. Tunda an ga tun ana ɗaukan ana faɗa irin wannan magana da wannan ɗan iskan yake yi, ana yi ba ma yin komai a zamanin su Malam Jafar da su Albani, ana yi ba ma ɗaukan action, har sai aka samu dama, sai aka gano cewa idan aka taɓa su an kashe su ba abin da za a yi. Wallahi abin da ya faru kenan. To na rantse da Allah, wannan sai mun buga lesson akan sa. Sannan shi wannan ɗan ta'addan, wannan ɗan iskan, ni da kake gani na ina magana, na san bidiyon nan zai je gare ka. Dan Allah alfarma nake nema a gurin ka, kai da ka daga adda zaka sa, dan Allah ni ma ina son ka taimake ni ka lalubi garin da nake. Taimakon da zaka yi min kenan. Dan Allah ka taimake ni ka lalubi inda nake, ka zo garin da nake nima. Dan Allah ka daga wannan addar. Kai bara ma tukunna, ba ma sai ka zo inda nake ba, kan da baka wahala. Dan Allah ko da ka Sokoto ka daga a bainar jama'a, ni ma ka daga ka ce zaka kashe ni. Na rantse ma da tsarkin mulkin Allah, kowa ya ubanka a Najeriya, duk inda kake sai na sa an ɗauko min kai. Na rantse maka da Allah ba zan ka fara ba, duk inda kake wallahi sai na ga uban da ya tsaya maka, ni kuma sai na sa an ɗauko ka. Daga ni daga kaina ba za ka sake ba. Kuma wannan ma da kaiwa su Malam Murtala ba matsayin ka da dan iskan kauye ba, wallahi sai mun gyara maka zama. Wallahi gobe in an ce kai irin wannan, wani ma ba zai sake ba kai ba. Kuma duk uban da ya saka sai mun san waye ya saka, kuma sai mun ga uban da ya daure mai gindi, shi wanda ya saka kuma kowaye ubansa, kuma wallahi kowaye shi. Tunda babu yadda za a yan bindiga suna kashe mana mutane a cikin daji ba dare ba rana, suna kidnapping din mutanenmu, ba iya ɗaukar mataki akan su ba har yanzu, ba amo ba labari a cikin gari. Kuma wasu 'yan iska su zo su ma a dinga amfani da su, wai ana ba su kuɗi suna zuwa suna yi malaman mu barazana. Na rantse da Allah ba za ta yiwu ba. Muna isar da sako da babban murya, an wallahi an gama. Kuma kowace wacce don wallahi wannan sai mun ɗau mataki a kansa. In an kama shi an taimake shi, mu ba a wallahi an kama wannan, wallahi in gwamnati ta kama wannan gayan taimakon sa ta yi. In kuma a kama shi, wallahi za mu yanke mai hukunci da kanmu. Na rantse da Allah sai mun yanke masa hukunci kurin gwara ma. Kuma ba abin da ya dame mu, ba abin da ya dame mu. Wannan mu yanke masa hukuncin da ya dace da abin da ya mana. Duk abin da za a yi mana a yi mana, an daɗe ba a yi mana ba. Wallahi wannan mu shi yafi mutunci da daraja da wallahi mu tafi lahira ma akan haka, wallahi bai mana mutunci. Amma babu tsinannen da ya isa akan wannan abin mu zo mu daga kafa haka kurin yan iska su zo su dinga zuwa suna daga makami wai suna cewa za suna barazana. Na rantse ku ɗaliban Malam Murtala da ɗaliban Malam Musa Lukuwa, ku na rantse da Allah ina ja muku kunni. Wallahi tallahi ni ban taba ganin ma su ba ma ku da amfani. Dan naga Malam Murtala ya ce zai karatu yau, dan ni ne shi wallahi ba zan karatun nan ba ma. Ba amfanin ma zuwa zauna gaban ku aika to me za ka karanta?